Mata sannu.
Sani?
Ina zuwa ne?
Kaga sunan wajen da nake so na je, wallahi ya dan bace min.
Mata magana nake.
Duk inda kake so a je Alhaji, nan za a je.
Haka kika ce? To bismillah.
Cin amanar iyali, iyali, cin amanar iyali, iyali.
Alhaji, baka ce da ni komai ba.
Ina yake so mu je mu huta?
Duk inda ya kwanta maka.
To ai ne gamsuwar ki ita ce tawa, sai abin da kika ce.
Alhaji, mu je inda kake hutawa, mu je can.
Ko?
Ba matsala.
To sai dai wani hanzari ba gudu ba.
Me kenan, Alhaji?
To ina so zan biya gidana ne in bayar da sako.
Abin sha.
A ban ga ta zama ba. Kin san gobe zan yi tafiya, na zo ne mai sallama da ke, ɗauko min jakar nan.
Ban gane ba.
Ki je ki ɗauko min jaka mana.
Tafiyar da sai gobe za a yi ta? A ina za ka kwana?
A airport mana. Karfe 5 na safe jirgin zai tashi. Ki je ki ɗauko min jaka da Allah.
Kai! Alhaji, ina kokwanton wannan maganar taka.
Ƙarya nake yi kenan? Na ce ƙarya nake yi kenan?
A'a, ni ban faɗa ba. Amma dai ko ƙarfe nawa za ka tashi? Ya kamata ka kwana a gidan nan tunda dai ka san akwai wacce ka aje a gidan nan kuma tana da haƙƙi a kanka.
Ba zan kwana ba.
Ba zan saki ba har sai ka gaya min matsayin aure na da kai. Idan baka buƙata ta ce ka gaya min mana.
Ba za ki sake ba. Na ce ba ki sake ba.
Hello? Ya. Kuma yana tafiya daidai. Ba matsala. Yes. Dan kashe gashi na zo.
Cin amanar iyali, iyali, cin amanar iyali.
Ki haƙuri na ɓata miki lokaci.
Wallahi ba matsala Alhaji.
To, ni dai na ɓata miki lokaci ma dai ki haƙuri.
Ka ji ka. Oh, jakanka?
Haka bai kyau da mu ba, ‘yan uwa, cin amana mu daina rayuwa, gwara mu daina roba, ‘yan uwa, cin amanar iyali babu kyau.
Ki haƙuri da jarabar da Ubangiji ya miki. Mai yiwuwa yana nufin ki ne da alkhairi mai girma. Alhaji ya baka ɗauko jakan ba?
Tana ciki.
Ya kamata ka ɗauko. Shi ka san abu mai muhimmanci kafa kafa ake yi da shi.
Ta yaya aka yi kika san cewa abu ne mai muhimmanci a ciki?
Alhaji kenan. Ai duk mutum mai muhimmanci irin ka to yana tare da abu mai muhimmanci.
Maganar ki gaskiya ne. Bari in ɗauko. To, mu je ciki.
Cin amanar iyali, iyali, cin amanar iyali, iyali. Haka bai kyau da mu ba, ‘yan uwa, cin amana mu daina rayuwa, gwara mu daina roba, ‘yan uwa, cin amanar iyali babu kyau.
Alhaji, kawo a riƙe maka jakan sai ka buɗe ƙofa ko? Ga makullin.
To shi kenan.
Cin amanar iyali, iyali, cin amanar iyali.
Amma
Alhaji.
na ganin ya kamata ki je ki watsa ruwa ko?
Eh wallahi. Na ce Alhaji, wai na kun fara cin abinci kafin watsa ruwa.
Eh, kuma haka ne fa. Bari in kira restaurant ko?
Alhaji, wai na mutanen fa sai da ka dinga kiran su ringin ba za su ɗaga ba. Na rasa dalilin irin wannan abun wallahi. Na ce Alhaji, kun je da kaina ne?
A'a, Bai kamata mata irin ku su rinƙa zirga-zirga a guri irin wannan ba. Sai a je haɗu da idon sani.
Kuma fa haka ne.
Gara ni in je.
Alhaji, to shi kenan.
Me za ka karɓo miki?
Hey. Hello, Zubairu. Tarkonmu ya yi kamu.
Shigo mana kin tsaya. Shigo mana.
Kin ga abin naki kuma gida a kuɗin bayan da shi. Dan haka gajiya ne. Zainab, mai kai takalma ki ƙofar ɗakin babanki?
Ai ni wannan ba takalmina ba ne.
Ba naki ba ne?
Wannan ba takalmina ba ne.
To nawa ye?
Baby, baby. Kai. Yaya?
Ina lafiya lau. Kaga abin da nake tsoro.
Ke ba ita bace. Dakata na zuwa.
So wa zai shigo gida?
To duk abin da kake a cikin gidan nan ya ishe ni haka. Ya ishe ni, ka sauwaƙe min dan Allah na roƙe ka, ka sauwaƙe min in bar gidan nan.
Hajiya ke haƙuri, kuskure ne.
Kuskure? Wannan wani irin kuskure ne? Da sanda kai ma wannan irin abu sai ka ce min kuskure, shi kuskuren ko da yaushe yin sa ake yi. Na gaji, ba zan iya zama da kai ba. Ba ka da lokaci na, ba ka da lokacin da za ka saurare ni. Yanzu can mutuncin ya kai har yaran makota kake bi saboda Allah in na fita a ranga nuna ni a cikin gari. To tun da ne ba zan iya biya maka buƙata ba, kawai ka sauwaƙe min, ba zan iya ba.
Hajiya ke haƙuri. Wallahi ba zan iya rabuwa da ke ba, ba zan iya sakin ki ba.
Wani irin haƙuri kake bani? Ka ci amanar aurenka, ka ci amanar Ubangiji, ka ci amanar iyalanka, ka ci amanar maƙotan da suke tare da kai. To wallahi barka ji in gaya maka. Idan baka daina wannan mugun halin naka ba, wallahi sai ka haɗu da masifa da duk duniya ba mai iya maka maganinta.
A nan wajen?
Eh?
Me kake a nan wajen?
A'a, ina.
Malam, dakata. Mu a ƙa'idar wannan hotel ɗin, idan dare yayi babu wanda yake mana zirga-zirga. Dan haka koma ɗakin ka.
To.
Baby. Baby. Tashi, tashi, tashi. Waye kai?
Eh?
Waye kai? Da dukkan alamun ka baka da gaskiya. Me nan ɗakin ka? Wannan shi ne ɗakin naka?
Eh, shi ne.
Ka san me nake so da kai?
A'a.
Yanzu ka shiga ka kwanta. Idan na sake ganin ka a waje, wallahi wallahi sai na haɗa ka da manajan hotel ɗin nan an kama.
Ah, Alhaji, kuma ni da zaka min waya in taho sai ka taso ka zo?
Da tun da aka ce ka zo bana nan, ai ka ga bana ya kasa a gwiwa ba, an ce da kai da kaya mallaka mallaka wuya ne.
To Alhaji Abdullahi, dama ba wani magana ce ba, magana ce akan harkokina da nake yi. Na san ga harkokina da nake yi, amma kuma ba ni da jari, isassun jarin da zan zuba ci gaba da harkar nan. To shi yasa da yake shawara, saboda na san ba ni da wanda ya fi ka duk garin nan. Zan zo ka bani rancen kuɗi don in ƙara jari a kai.
Kamar nawa?
Eh, naira miliyan 6 nake so.
Miliyan 6? Sana ai mai sauƙi ne ai. Babu matsala. Amma dai wai hanzari ba gudu ba. Da a ce kana da wata kadara wanda take kuɗinta ya kai haka ko ya haura haka a matsayin jingina, ina ganin zai fi, saboda ka san ita rayuwa.
Gaskiya.
An ce in kana so ka zauna lafiya to ka bi ƙa'idar rayuwa. Eh, shine.
Eh, akwai gidana da zan kawo takardun.
To ba laifi, ka kawo sai mu ga yadda za a yi. Amma dai ba wani abu. Za a samu sha Allah. Ba da muhabba sai ka ce wani abu.
Allah ya bar zumunci.
To ni dai na yi wa mutan gidan laifi, sai ka ce su yi haƙuri ban shiga ba.
To babu komai, na faɗa musu.
Ƙwarai da gaske. To babu laifi. A gari a gida zai. Wai abinda ba na.
To godiya.
To madalla.
To a gaida iyalin.
Iyali za su ci.
Bismillah.
To na gode. Na ina jin ka.
Kamar yadda muka da kai, na zo da takardun gida yadda shari'a ta tanada da application na agreement da nake neman kuɗi bashi a wajenka. Duk gasu a nan. Shi ne na kawo ka duba ka gani.
Yayi. To, na ga takardu guda biyu muhimmai. Na ga takardar gidanka, na kuma ga takarda ta agreement. Yarjejeniyar kana neman rancen naira miliyan 6. To, ni ma zan miƙa wa lauya na. Zai duba ya je ya verifying a Ministry of Land, tabbatar da cewa takardun gidan nan haka suke. Sannan na biyu ya duba agreement ɗin ya ga cewa an yi representing interest ɗin nan. To idan ya tabbatar da wannan, ina ganin ba wani abu, kawai sai ka bani account number ɗinka sai in sa maka naira miliyan 6, ba matsala.
Gode ya Alhaji Abdullahi, Allah ya bar zumunci. Na gode.
Ai ne a'a, ba rashin yarda ba ce, abu ne da shari'a ta ce kawai duk abin da za a yi a rubuta dai hada-hada kuɗi ce. Kuma na ƙarshe abin da nake son tabbatar maka, idan daga nan zuwa shekara 10 Allah ya hore maka ka kawon kuɗin nan, to za ka kawon su a yadda suke, babu interest, ba na buƙatar ruwa ko ƙari. Yawwa, to shine. Allah ya kyauta. To na gode. Eh, ai ka fuskance ni.
Ya Alhaji Abdullahi, na gode, na gode. Mu je taka maka.
To, babu ne. Ba da. To shi ke. Yawa.
Yanzu babban abin da ke damuna kuɗaɗen mutane da suke hannuna.
To yanzu yaya, kuɗaɗen mutanen har nawa ne?
Zai kai kimanin naira miliyan 6.
Miliyan 6?
Lawandi.
Yaya?
Wane taimako za ka min akan wannan magana?
To yaya, ni fa abin da ya kawo ni daga ƙauye na zo nan. Ni yaya na zo ne ka bani kuɗi in sai taki. Idan ruwa ya sauka bayan kaka ɗeba amfani an kai gida, sai in dawo ma da kuɗaɗenka. Kuma na zo na same kana cikin wannan matsalar.
Yanzu babu yadda za a sai da wayannan gonakin?
Yaya, gonaki ba ke magana. Maganar gonaki da kake cewa a siyar ba naka ba ne, ba na ba ne, wannan gonaki na magada ne. Idan aka ce yau an siyar, kowa zai sa ran a bashi wani abu kuma yana da haƙƙi a kai. Kuma idan a ɗauki gonakin nan an siyar, ba za su kai fa rabin rabin kuɗin da ake bin ka ba. To me amfanin sai da su?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kawai dai sai dai mu ta addu'a Allah ya kawo mana mafita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Noman rani ne kuma yanzu mun ƙi mu mai da kai akai. Mai da hankali akan noman rani. Yaya?
Kai fa nake saurare, baka ce mun komai ba. Alhaji, tun ɗazu fa ina tsaye akan ka, magana fa nake maka.
Wai Hajiya, ina yake so in sa kaina? In ji da masifar masu bashi ko in ji da masifar bani bani?
Duk wanda zaka ji da shi ka ji da shi, bai dame ni ba. Amma ka san haƙƙinmu ne akan ka ko? Kuma dole ka nemo ka ba mu ci.
Amma Hajiya, ba za ki duba ki tausaya min da masifar da Allah ya ɗora min ba?
Ba ruwan Allah a cikin wannan. Kai ka ɗora ma kanka. Allah bai ɗora maka masifa ba, kai ka ɗora ma kanka masifa.
Amma
Zainab, har kun gama lectures ɗin ne na ga kun dawo yau da wuri?
A'a, kawai gani ne ba amfanin in zauna a makarantar yanzu. Tun da kin ga yanzu har yanzu ban yi registration ba. Gashi kuma ƙarshen semester nan ya zo, an fara exam da thesis. Ko da a ce ma yanzu na ce zan je in biya. It's too late, babu yadda za a yi na ci gaba da zuwa makaranta, shine kawai na yanke shawarar na dawo gida.
Munafikin Allah ta'ala, munafikin Allah ta'ala. ‘Yar maƙotanka ita za ka yi wa ciki, amma dai an ji kunya an yi asara kuwa.
Wannan abu da ya faru kuskure ne.
Wani kuskure?
Yanzu abin da nake so da ku, a je a zubar da cikin nan don mu rufa wa junanmu asiri.
A'a, ai asiri ya gama bankaɗuwa. Asiri ya gama bankaɗuwa, babu zancen wani rufin asiri. Kawai ka aure ta shi ya fi sauƙi.
To ni ina na ga ta aure, ni da ban da cin yau ballantana na gobe.
Bata shafa ba, hakkin makotaka. Bata shafe ni ba wallahi. Bata shafe ni ba kuma wallahi sai mun shari'a da kai. Wallahi wallahi sai na daure kamar gani na haka. Wallahi sai mun shari'a da kai. Dan baka ishe ni ba wallahi tallahi. Kai wa ƴar makotanka ciki. Ko wani kaga zai yi baka yi faɗa ba. Amma kai da kanka. Eh, kai da kanka. Eh, haba. Ni ina ganin ko mutuwa na yi, uban ƴaƴa mutu, za ka iya riƙe ta amanar Allah, amma sai ka ci mana amana. To wallahi tallahi sai mun yi shari'a da kai, ba zan yarda ba, kai ka ga na tafi. Wallahi ka saurari tsammaki, wallahi shige mu je. Ka kiyaye ni sai na shari'a da kai billahi.
Cin amanar iyali, iyali, cin amanar iyali, iyali.
In duk garin nan za ka kare, wallahi sai na shari'a da kai. Ka tsokano ni.
Haka bai kyau da mu ba, ‘yan uwa.
Cin amana mu daina rayuwa.
Hajiya, ku ci gaba da addu'a. Al'amuran harkokinmu suna tafiya daidai. Kin ga kuɗin da Alhaji Abdullahi ya ƙara mu?
Na'am.
Wallahi kuɗin nan sun yi albarka ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah. Ai da ma Alhaji haka ake so. Kuma Allah da za mu ci gaba da addu'a. Allah ya ƙara buɗe.
Shi yasa wannan bana na yanke shawara za mu tafi umara da Zainab. Ke kuma lokacin aikin maka yayi sai mu tafi mu je mu yi aikin haji.
A'a Alhaji. Ni ban yarda da wannan dabarar ba. Mu tafi umara tare, mu tafi hajji tare. Na yarda da wannan. Yanzu fa ka gama cewa ana samun ci gaba a harkokin nan, kuma addu'a muke, ko ba haka ba? Mu tafi umara tare, mu je hajji tare.
Ta yi maki manta ba, lokacin maka ai Zainab suna makaranta.
To amma me zai hana lokacin umara mu tafi da ita? Aikin haji? Ita tunda saboda makarantar da sai mu bata, amma fa ni din a tafi da ni.
A'a, ni da gaskiya wallahi a tafi da ni, in ya so idan na dawo sai na ci gaba da makaranta.
To shikenan. Wannan haka za a yi. Yayi.
To ai ba ita kaɗai ba. Ai ni kaina zan iya wannan shagwaba. Amma kin san me? Ke saboda makarantar ki. Ba zan yadda in bari ki losing makaranta ko ya yake ba, dan na san muhimmancin shi. Amma dai ni tunda dai ba karatun ba ne nake yi. Gaskiya ni Alhaji ni ba zan yadda ba, tare za mu tafi.
To Allah ya sa mu dace.
Kin gane? Ki raba wa almajirai kuma ko gaba idan haka ta ƙara faruwa. Kawai idan kika fito kika ga irin wannan kasuwar ta zo, kawai ki raba wa almajirai, in yaso sai ki zo ki same ni sai mu tafi.
Na gode, Allah ya saka.
So amin da.
Ya Allah, na gode maka.
Alhaji, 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 dan Allah ka tashi kai mu magana.
Abba, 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 Abba.
Ke take ero ruwa, ta take ero ruwa. Alhaji, Alhaji, dan Allah ka tashi kai mun magana. Alhaji, dan Allah ka tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, dan Allah ka tashi kai mun magana.
Abba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, dan Allah ka tashi na ina. Na mai shiga wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, dan Allah ka tashi, dan Allah, Alhaji ka tashi.
To kin gama? To ba komai. Amma fa yau an samu saɓani, ban fitar da kuɗi ba, amma kin sai a zai mu je can mana sai karɓa.
Shikenan, mu je, ba matsala.
Dan taya ki da kayan ne?
Eh.
To mu je. Na ga kina ta tsayawa ne, zo mu je mana.
Ina kuma za mu shiga nan gurin?
Ah, kina tare da ni, tsoro kike ji ne ko me?
Ni dai gaskiya tsoro nake ji.
A haba da Allah, karki damu mana, zo mu je, haba. Gani kuma menene? Zo mu je.
Wai dan Allah ina za mu je? Dan Allah ina za mu je haka?
Ciki za mu je, kin gabar ki ci. Kin gane ba wani abu ba ne. Kin gane yau kin gama? Wallahi naira 10,000 na cikin miki da su. Kin san me? Kawai ne alfarma nake so ki bani ta minti 5 zuwa 3, ba wani abu ba ne zai faru. Nan da kike gani kangon babana ne, ba wanda zai so. So mu je mana.
Shikenan, mu je, ba komai.
To shi zo mu tafi.
Cin amanar iyali, iyali, cin amanar iyali, cin amanar iyali, iyali. Haka bai kyau da mu ba, ‘yan uwa, cin amana murena rayuwa, gwara mu daina roba, ‘yan uwa, cin amanar iyali babu kyau.
Yana da kyau. Gobe ne ranar da kotu ta ɗaukan muku na wa'adin zamanku a wannan gida. Sai sanar da ku da cewa gobe da sassafe, bisa umarnin kotu, da Allah ku kwashe ɗanyen kayanku na sawa. Kada ku taɓa wani abu na amfanin gidan nan don da shi kotu ta yi wa gidan nan kima. Wannan shawara na baku saboda gudun wulakanci. Na bar ku lafiya.
Alhaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, Alhaji. Alhaji, me yasa ka mutu kamar ni a cikin wannan masifa? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. اللهم أجرني في مصيبتي وأكلني خيرا.
Wayyo Allah.
Alhaji ya sai da raina, Alhaji, me yasa ka tafi kamar ni a cikin wannan hali? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan. La ilaha illallah.
Allah ya ji kansa.
Dama na ce bari in kawo miki ziyara yau. Alhamdulillah, yanzu kin fidda hakkin Allah, ma'ana kin yi idda kin kammala, ko ba gaskiya ba? Abin da ya kawo ni yanzu shine in ji me kuma kika sa a gaba.
Alhaji, ai dan adam ba shi da abin da zai shirya ma kansa sai abin da Allah ya tsara masa. Mu dai muna addu'a Allah ya tsara mana abin da ya fi alkhairi a tare da mu.
To haka ne. To amma duk da dai karin magana Bahaushe ne, wasu sun ce ba daidai ba ne, wai taya Allah kiwo ya fi Allah Nana. Ai abin da ake buƙata ɗan adam ka shirya daga nan zuwa gobe, zuwa sati guda, zuwa wata guda, zuwa shekara guda, na shirya zan yi abu kaza da abu kaza. To kuma sai ka mika Allah lamarin, kuma shi zai ida maka, ko ba haka ba?
Haka.
To ala halin in baki shirya komai ba, ni ina da magana. Magana guda ɗaya ce. Tun daga halin da kike ciki yanzu, ni abin da na shirya a zuciyata, ina so in zama makwafin Alhaji naki, shi marigayi. Ba don komai ba saboda akwai buƙatar ki samu mataimaki. An mutu an baki da 'ya'ya, ba mataimaki, ba wani wanda zai jibinci al'amarinki. Me kika gani?
To Alhaji, wannan ai babban magana ka ɗauko, sai dai ka bani dama in ɗan yi shawara tukunna a kai.
Ke ba yarinya ba, ni ba yaro ba, da za mu shawara. Abin da kika yanke shawara a zuciyarki yanzu, yanzu za mu yanke. In kin amince fa lillahi alhamdu, in baki amince ba babu damuwa, zan ci gaba da zama a matsayin uba a gare ki. Dama matakai guda biyu ne, wanne kika ɗauka?
Shikenan Alhaji, ba damuwa, duk sanda ka shirya sai mu je.
To shikenan. Sharaɗi guda ɗaya, ina ganin dole sai mun je asibiti likitoci sun auna mu. Domin shi ne yanzu abin da duniyar musulmi ta yarda da shi. Kafin a yi aure a yi awo. In na ce a auna ki ke kaɗai saboda ga abin da tsohon mijinki ya samu rayuwarsa, ba muke adalci ba. Ni ma a gwada ni.
Shikenan Alhaji, ba damuwa, duk sanda ka shirya sai mu je.
Babu komai go. To babu laifi. Ai ba magana shiri kawai. Ina ganin ko gobe ma kawai sai mu je. Ba wani abu. Allah za mu mafi alheri. Haka dai Ubangiji ya shirya. Kuma dama haka rayuwa take, waɗansu su tafi wasu su taso. Ran da aka haifi wani, ran nan wani zai bar duniya. Haka ne? To Alhaji ya riga ya rasu, Allah ya ji kanshi, amma dai ku kaddara cewa za mu riƙe juna bisa amana. Mu zauna da amana, abin duk da yake uba zai yi, to ku ɗauka ni ma zan yi. Abin duk da mai gida zai yi, hakkina ne, na sani zan yi. A kiyaye, mu kiyaye amana juna, mu zauna da juna bisa amana. An gane? Kuma ke Zainab, na fuskanci yanzu da ragowar damuwa a tattare da ke. Ki rage damuwa, haka Allah ya shirya rayuwa, kowa ina da iyakacin kwanakinsa na duniya, kuma idan lokacinsa ya dole ya tafi. Kamar aka ce haihuwa ce ta zo, Allah riga ya kaddara ɗa zai zo duniya lokaci kaza, ƙarfe kaza, to sakan ƙwaya ɗaya ba zai hau ba sai ya zo bayan duniya ya a doron duniya ya zauna. To Allah ya ba mu cika da imani. Kuma abin da kika san za ki zauna da mahaifinki ki gaya masa na larura na rayuwa ko wani ci gaba, ki gaya mu. Wanda zan miki addu'a ne miki, wanda kuma zan baki shawara in baki. Gyara ɗaya ne kawai nake ganin za a ɗanyi a gidan nan. Dole a kiyaye shari'a da abubuwa na hududullahi. Yawwa, wannan su ne kawai. Akwai wani abu ne?
Ai Alhaji, duk abin da zan ce ka riga ka gama faɗa. Mu dai sai dai godiya, Allah ya saka alkhairi, Allah kuma ya ƙara arziki.
Ba komai. To babu laifi. Allah ya kyauta. Yawwa, to ina ganin wannan ma dai.
Ha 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 ha. Cin amanar iyali, iyali, cin amanar iyali, iyali. Haka bai kyau da